Ubangijinmu ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ka karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Fansalakha minha, sai ya saɓule daga cikin waɗannan ayoyin. Fa atba'ahu shaitan, sai shaiɗan ya bi shi. Fa kana min al-ghawin, sai ya zama cikin halakakku taɓaɓɓu. Walau shi'na la rafa'nahu biha, Allah ya ce inda mun so da mun ɗaukake shi da waɗannan ayoyi. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ba haka ya so ba, ya biye wa duniya. Wattaba'a hawa, kuma ya bi son ransa. Fa mathaluhu ka mathalil kalb, sai ya zama misalinsa kamar misalin kare ne, wanda in tahmil alaihi yalhath, idan ka zabure shi ko ka kore shi ko ka yi jifa, za ka ga yana gudu yana lallaga. Au tatruku yalhath, ko kuma ma ka bar shi ba wanda ya kora shi, za ka ga yana ci gaba da lallagi. Zalika mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin irin waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu. Faqsusil Qasas, don haka ka ba su labari irin wannan, la'allahum yatafakkarun, saboda ko sa ran za su yi tunani. Sa'a mathalan alqaumul ladina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu ya munana. Wa anfusahum kanu yadhlimun, kuma kawukansu suka kasance suna zalunta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, bima'ana iqra alaihim mimma taqra'u alaihim min al-ayati wa dhikril Hakim. Ka karanta musu daga cikin ayoyin Allah, ka karanta musu labarin naba alladhi atainahu ayatina, ay khabara al-abd alladhi atainahu ilma ayatina. Ka ba su labarin wani cikin bayinmu wanda muka ba shi ilimin sanin ayoyinmu. Fansalakha minha ay fankhala'a minha, sai ya saɓule, ya samu ilimi wadatacce da ya kai da zai zama babban malami da zai amfanar kuma shi ma ya amfana da ilimin, ya ci gajiyar ilimin shi a ƙashin kansa, waɗansu ma su amfana da iliminsa, kuma har Allah ya shiryar ta hanyarsa. Amma sai shi bai ci gajiyar wannan ilimin ta hanyar da ta dace ba. Fansalakha minha, sai ya saɓule, ya zame, ya cire kansa, sai ya zama kamar ilimi riga ce, sai ya tuɓe rigar ya barta, sai ya fita tsirara, ya fita wofi, ya bar ilimin. Fa'atba'ahu shaitan, ay falahiqahu shaitan wa adrakahu wa aghwah wastahwadha alai, sai shaitan ya raka shi, yana gaba shaitan na bi a baya, yana ajiye ayoyin. Shaitan da ya ga wannan abokin tafiya ne, amma babba ne wanda ba shi ne zai yi gaba wancan ɗin ya biyo shi ba, a'a, shaidan ya riga ya gama da shi, shi kuma har ya zo ya fi ƙarfin shaidan, don haka sai dai shi ya gaba, shaidan yana bin sa, sai zama fa'at ba'ahu shaitan, bi ma'ana falahikahu shaitan, sai shaidan ya raka shi har ya iske shi. Fakana min al-ghawin, ay fakana min ad-dallin al-halikin, sai ya zama daga cikin taɓaɓɓu batattu. Walau shi'na la rafa'nahu biha, ay law shi'na lanafa'ahu ilmuhu wa la rafa'nahu bi hadha al-ilm. Da Allah ya ce da a ce mun so, da wannan ilimin ya masa amfani har za mu bashi ɗaukaka da ilimin, da mun ɗaga darajarsa, da mun bashi babban matsayi, irin matsayin da amfaninsa ke zuwa a lahira ba amfanin duniya ba, sakamakon wannan ilimi. Walakinahu akhlada ila al-ard, amma sai dai shi kuma sai ya juya zuwa duniya. Akhlada daga al-khulud ne, al-khulud kuma shine al-luzum, bimana lazama mata al-hayati dunya wa raghiba fiha wa tuma'anna biha, ya zama ya kwadaitu da son duniya, duniya ce tafi masa, shine ma'anan akhlada ila al-ard, ya tabbatu a ƙasa, bi ma'ana yana ji cewa ƙasa ita ce matabbata, wannan duniyar ita ce ƙarshe, ita ce gayarsa. Sai ya zama mala ila duniya, ya karkata zuwa duniya, shine ma'anan akhlada ila al-ard, ya karkata zuwa duniya, wadda a nan duniyar ƙasa take, shi yasa sai Allah ya ce akhlada ila al-ard, bi ma'ana mala ila mata'i duniya.
Wattaba'a hawa, sannan kuma sai ya bi son ransa, bi ma'ana wattaba'a ma tahwahu nafsuhu, duk abin da ya ji ransa yana so sai ya zama shi ya fi so, kawar ransa shi ya bi, ba abin da Allah yake so ba. Fa mathaluhu ka mathalil kalb, da ya taɓe ya lalace ya zama haka, sai zama misalinsa kamar misalin kare ne. Menene za a kwatanta shi da kare? Ya ce saboda in tahmil alaihi yalhath, bi mana in tazjarhu aw tatrudhu yahrubu wa huwa yalhath. Idan ka ɗauki dutse, kare yana hutawa, sai ka kore shi, ko ka zo da abun hawa kamar za ka buge shi, ba zai tashi ya gudu ba? Ka hana shi zama, ka hana shi hutawa, ka hana shi nutsuwa, ka hana shi sakat. In ya tashi sai ga yana gudu, yana lallagi da harshensa, ya fito da harshe yana nishi, haka yake yi. Au tatruku yalhath, sannan haka kawai zaka gan shi yana gudu, ba kowa, ba wanda ya kore shi, zai je gida ne ba tashin hankali, ba fitina komi, shi ma kuma ya ciro harshe yana lallagi. Ba bambanci da zaka gane kare yana cikin fitina ko yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin ciwo ko yana cikin lafiya, yana jin kishirwa ko yana cikin ƙoshi. Me yasa yake lallagi? Oho, abin da yake sa dabbobi galibi suke lallagi shine kishirwa ko ciwo ko damuwa ko gajiya. Amma kare ba haka ba ne. Duk waɗanda suke yin irin wannan dalili ke sa su yi. Kare bai da dalili. In tahmil alaihi yalhath, in ka kore shi zai yi, aw tatruku yalhath, in ka bar shi ma zai yi. Allah ya ce misalin malamin da ya bata kenan. Me yasa aka kwatanta shi da kare ta wannan fuskar? Sai ya zama saboda in akwai tasirin wani akan kare zai lallage, in babu tasirin wani ma zai yi. To malamin da ya bata haka yake. In an yi masa nasiha, an ce masa ka ji tsoron Allah, wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhatu al'izzatu bil ithm. Su ne masu ce ma wani ya ji tsoron Allah, shi yanzu a ce masa ya ji tsoron Allah sai fara hayaniya. In ba a ce masa ka ji tsoron Allah kai kuskure ba ma zai ci gaba da hayaniyar. In yayi ba isa a masa gyara ba, ana ce masa kayi kaza, ana fara gyara masa, zai fara hayaniya, duk duniya sai a ji shi. Kamar yadda kare in ka kore shi sai ya lallage. Auta turuku, in an yi shiru ma shi ba zai yi shiru ba, zai ci gaba da barnar, zai ci gaba da batar da mutane. Ya za a yi da shi? Kamar yadda kare ba za ka iya hana shi lallagi ba, haka malami da ya bata ya shaidan ya bi shi, haka shi ma yake. In aka yi shiru aka rabu da shi zai ci gaba da tsiyar, in aka yi magana ma zai ci gaba da tsiyar. An fahimci wannan? Shine in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath, ko yaushe yana tare da shaidan. Shine Allah madaukakin sarki ya ce zalika mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu. Faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun, karanta musu irin waɗannan alqasas, waɗannan labarai irin na alqur'ani. Labarai irin na alqur'ani kuwa su ne labarai irin na gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, Allah ce mu muke baka labarai mafiya kyau da banƙaye. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. In kana jin irin waɗannan labarai suna ƙara tabbatar da zuciyarka akan gaskiya, akan shiriya, akan hanya da tafarki madaidaici. To shi yasa Allah ce irin waɗannan labarai na gaskiya da kake ji a cikin Alƙur'ani, inna hadha lahu alqasasul haqq faqasusil Qasas. Ka riƙa yin irin wannan labarai wa mutane su rinka ji, saboda yawanci dan adam in ya ji labarin abin da wani yayi bai sha ba, ya dan fi sa shi ma ya ɗauki izina ya shafa wa nasa gemun ruwa, kar nasa ya kama da wuta. Sama da a ce yana jin labari akan kansa, in kai kaza za a maka kaza, sai aka ga masa wani wanda yayi bai sha ba, shi ma fa yanzu wannan hanyar da yake kai sai ya shafa wa kansa ruwan sanyi. An fahimta? Shi yasa Allah ce faqasusil Qasas la'allahum yatafakkarun, saboda sakan zai sa su su yi tunani akan abin da ya faru a baya da kuma abin da zai faru da su a gaba. Sa'a mathalan alqaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce wato misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, bayan Allah ya ce zalika mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine irin misalin su. Sai Allah ya ce sa'a mathalan, wannan misali yayi muni. Alqaumul ladina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wannan a larabci kai ka ce kaman bata cika ba, amma akwai mudafun ne muqaddar mahdhuf. Sa'a mathalan alqaumu, a'a, sai ya zama sa'a Abin nan sai zama takadirinsa shine sa'a mathalan mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina. To sai aka yi hadafin wannan mudaf ɗin, sai aka kawo mathal ɗin, sa'a, sai aka kawo alqaumun. Alqaumun kuma da zama mudafun alaihi ne, da zai zama sa'a mathalan mathalal qaumi, sai aka ɗauko alqaumun aka bar mathal ɗin. A Larabci ana yin irin wannan, wa hadfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. A Larabci ana irin wannan, wa fi jawabi kaifa zaidun qul danif fa zaidun istughniya anhu id urif. In aka ce ina wane, ba sai ka ce wane baya nan ba, sai ka ce baya nan, kuma daga ji an gane. Ina labarin Musa, sai ka ce labarin Musa, Musa bai da lafiya. Da shi da wanda aka ce ina labarin Musa sai ce bai da lafiya, wa fi iya Hausa? To shi yasa Allah ma a nan sai bai cika ba kawai, saboda kowa zai gane. Sa'a mathalan alqaumul ladina kadzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Allah ya ce kansu suke cuta, ba su cuci kowa ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Da dai duk wanda ya aikata laifi na cutarwa, ba Allah ya cuta ba, ya cuci kansa ne.